Mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri kashi na biyu da muke kawo muku mai taken daga hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa. Shiri ne wanda ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci da ke yin tsokaci akan batutuwa da suka shafi kudaden shiga da dangoginsa. A makon da ya gabata kun ji mu da kashi na farko a matsayin gabatarwa tare da shugaban wannan hukuma. A yau kuma cikin ikon Allah za mu kasance da sakataren wannan hukuma ta tattara kudaden shiga, wato Barista Murtala Isa Abubakar. To amma kafin haka, kamar da muka yi muku alkawari a makon da ya gabata, mun ba ku nambar waya. Nambar dai ita ce 08085400040, 08085400040, da za ku iya turo sakonnin tambayoyinku kamar yadda za mu amsa muku waɗanda kuka turo a makon da ya gabata. Domin amsa waɗannan tambayoyi a shirinmu na yau, kafin mu natsa cikin shirin, kamar na faɗa muku, tare da Barista Murtala Isa Abubakar, akwai Aliyu Ibrahim, Director Planning, wato darakta na tsare-tsare na ita wannan hukuma. Shine zai fara amsa mana tambayar farko, wacce take cewa wai idan mutum ya biya haraji, ta yaya zai binciko ko an shigar da kuɗin ga gwamnati ko kuma ya makale a hanya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ta yadda mutum zai iya ganewa in ya biya haraji, akwai hanyoyi guda ɗaya zuwa biyu. Na farko, idan ma'aikatan haraji suka zo wurinka suka ba da kuɗi on the spot a lokacin, muna da abu biyu. Za mu iya baka receipt, ka gane ka biya kenan, kuma muna da POS. Idan kuma harka ce wanda take ta biya ta e payment, zaka in ka tura e, to idan ka zo bankin, a bankin zaka samu ma'aikatanmu, desk officer namu, za su duba cewa wannan kuɗin ya shiga. Idan wannan kuɗin ya shiga, akwai print receipt za a baka, wannan shine yake shaidar shi ma ka biya haraji.
Sai tambaya ta biyu, ban sani ba ko kai zaka amsa ko kuma Abbas mai shahada, darakta na assessment ne zai amsa ta, wadda ake cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina son a bambance min tsakanin harajin da nake biya ga 'yan gwamnatin tarayya da kuma wadda nake biya a matakin jiha. Shin kamar ina biya haraji guda biyu kenan?" Tambayar daga Hajiya Halima Isiyaku. Ban san waye zai amsa ba a cikin to bari ga shahada.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da rana, barka da ayyuka, barka da taimakon ƙasa da ake yi. Wato haraji dai kusan yadda ya kasu, kamar akwai na gwamnatin tarayya da na jiha da kuma na local government. To shi harajin da ya kama na jiha shine wanda ya kama na mutum karan kansa da kuma ayyukan da ya yi na shi karan kansa, ko ya yi wani harka da kamfani, ko kuma ya yi amfani da kamfaninsa. To wannan su ne harajin da ya kama na jiha. Wanda ya kama na gwamnatin tarayya shine ya kama na kamfani da kuma harajin da ake ɗauka a cikin a gaban nan kaya da ka saya ko ka sayar, shine wanda ake kira VAT. To wannan su ne wanda za ka biya gwamnatin tarayya. Waɗannan biyan, in dai kayi da kamfani ko kuma kamfani ne sunansa, shine zai biya gwamnatin tarayya. In kuma ka je ka sai sabulu ko omo ko magi ko gishiri, an sa harajin wani a ciki, shine na VAT ake biyan gwamnatin tarayya. Mu kuma namu na jiha shine naka personal kuɗin da ka samu na karan kanka a ribarka, to wannan shi za ka biya gwamnatin jiha.
Na fahimci tambayar ta kamar ba biyun take biya ba ko kuma biyun take biya.
Za ta iya biyan biyun idan har tana da kamfani, kuma in ba ta da kamfani za ta biya guda ɗaya.
Kamar misali yanzu masu makarantu masu zaman kansu ko asibitoci, ya abin zai kasance musu kenan?
Yawwa, su wannan ya danganta da registration da suka yi. Farkon rijista da suka je suka yi daga Corporate Affairs Commission, a nan zai tantancewa kan cewa gwamnatin tarayya tana da iko daga wani abu daga cikin abin da suka samu na riba da biyan zaunin biyan haraji, ko kuma a'a, idan sun yi rijista ba da sunan da yake zai fada bangaren gwamnatin tarayya ba, to gwamnatin jiha ita take da haƙƙi akan wannan haraji da za su fitar.
To sai tambaya ta biyu, ban sani ba Malam Abbas ko kai zaka amsa ta. Yake cewa ni ma'aikaci ne na jihata, yaya zan gane yadda ake cire min kuɗin haraji, kuma percentage ɗin, wato kaso nawa ake ɗauka?
Wato yadda za ka gane yadda kake biyan haraji, na farko, tunda gwamnati take biyan ka, Kuma tana ba da print out a duk wata lokacin da ta yanki haraji ko kuma za ta biya ka albashi. To a nan in ka samu print out naka, za ka ga kan cewa ga albashinka basic, ga kuma albashinka da aka cira na haraji, ga abin da ka biya kuɗin union, ga sauran kuɗi yanke yanken wannan. To wannan za ka gano harajinka. Idan kuma kana so ka tabbatar da harajin daidai ne ko ba daidai ba, za ka iya zuwa ma'aikatar mu. Akwai ɗan littafi ko 'yar takarda da za mu baka yadda ake yin harajin. Cikin abin da ka cira na aka cira daga cikin harajinka, abin da yake na albashinka gaba ɗaya gundarinsa da aka baka, akwai abin da ake magana ana bayarwa, wannan naka ne na karan kanka da kai ka je ka yi sha'ani daga ciki, za a cire shi, shine kamar ake kira relief. Dan sauran abin da ya rage a kansa akan yi haraji. To kuma shi kansa harajin akwai matakai wanda ake ce musu kamar tax rate. Su kuma mataki-mataki ne da kuɗin za a yanke. Na farko ana ɗaukan 300,000 ta farko. Idan kuɗin ya haura wannan 300,000 ta farkon, wannan ana cajarta a kan kaso 7 daga cikin 100. Sannan 300,000 ta biyu ana cazarta a kan kaso 11 daga cikin 100. Har ma idan kuɗin ya sama da nan ya je 500, za a caji 15 daga cikin 100. Har kuma idan ka sake karawa za a cikin 500,000, za a caji 19 daga cikin 100. Ya danganta da kuɗin naka in har ka kai nan. In kuma baka kai nan ba, to iya inda ya tsaya iya nan za a caje ka.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Tambayoyin suna da yawa, amma za mu takaita kasancewar akwai abin da muka ɗauka a matsayin jigon abin da za mu tattauna sosai a cikin wannan shiri na wannan makon kamar da muka faɗa. Kuma za mu tattauna ne tare da Barista Murtala Isa Abubakar, sakataren wannan hukuma ta tattara kuɗaɗen shiga. Muna godiya sosai Aliyu Ibrahim, darakta na tsare-tsaren wannan hukuma.
Alhamdulillah.
Kazalika Abbas Shahada, kai ma muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, Allah ya ba mu nasara. Jama'a sai a taimaka a biya haraji.
Ya Allah, ina ganin sai ku jira wata ko a tambayoyi nan gaba. Kamar da na faɗa, lambar dai da ake karɓar saƙonninku a rubuce akwai 08085400040. To kai tsaye zan je ga Barista Murtala Isa Abubakar. Barista, mu ne maka barka da zuwa wannan shiri na daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga.
Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kasancewar wannan ne lokaci na farko da ka shigo, kuma wannan shine kashi na biyu gaba ɗaya ma da fara wannan shiri. Mai sauraro zai so ya ji kamar waɗanne dokoki suke gudanar da ita wannan harka ta karɓar haraji.
To a jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani ne, gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya akwai dokoki a ƙarƙashinta. A ƙarƙashinta jiha take, haka zalika ƙananan hukumomi su ma suna ƙarƙashinta. Wannan doka kowa ya sani doka ce wace ma'ana wato constitution, kundin tsarin mulki na ƙasa na shekara ta 1999, wacce aka zungure ta ko aka ɗan gyara ta a wani ake cewa as amended. To wani doka ita ce wacce gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya take gudanar da dukkan al'amuran shige da fice na mu'amala na gwamnatance na komai da kuma kowa. Haka zalika gwamnatin jiha ita ma wannan doka take bi, domin ita shine littafin da ya fi kowane littafi na doka a tarayyar Najeriya. So ba tare ɓata lokaci ba, a wannan littafi, ma'ana constitution na 1999 wanda aka zungure shi ko aka ɗan gyara shi, kwaskwarima, shi ya ba da dama da hurumi na karɓar haraji na gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatin jihohi da kuma ƙananan hukumomi na tarayyar Najeriya. Wannan doka ba kashi-kashi ne, ɓangare-ɓangare, kowane ɓangare mai zaman kansa ne. Idan muka juya ɓangaren tattara kuɗaɗen haraji na tarayyar Najeriya da kuma na jiha da kuma na ƙananan hukumomi, sun ta'allaka ne a wani ɓangare ake ce masa second schedule, ma'ana ɓangare na biyu daga cikin wannan doka, part 2. Shi ma dai zan iya cewa sashe na biyu ko ɓangare na biyu.
Wanda su 'yan majalisun tarayyar Najeriya da kuma 'yan majalisu na jiha su suke da iko, suke da haƙƙi na faɗar ko rubuta dokoki akan hurumin karɓar haraji na tarayyar Najeriya da kuma na ƙananan hukumomi da na jihohi gaba ɗaya. Wannan ɓangare shi ake ce masa concurrent legislative powers. Su suka haɗu suka ba da ya za a karɓi haraji na tarayyar Najeriya, kamar yadda 'yan uwana a baya wannan ji yi magana akan yadda ake karɓar haraji na gwamnatin tarayya da kuma na jiha. To kowanne mai zaman kansa ne, kuma kowanne wannan kundin tsarin mulki na ƙasa ya ba shi dama, ya faɗi damar da za a karɓi wannan haraji. Idan muka tafi 'yan majalisu, kamar yadda na gaya maka, su suke da iko su faɗi yanzu za a karɓi haraji, kuma an yi bayani, wannan littafi constitution ya yi bayani ƙarara a wannan sashi da na gaya maka na biyu na ɓangaren da akwai collection da ake karɓa na gwamnatin tarayya da na jiha da kuma ƙananan hukumomi, wanda su 'yan majalisun jiha su suke zaunawa kuma su yi dokoki na karɓar kuɗin haraji bayan wancan constitution. So sannan akwai kuma a ƙa'idoji ko a zan iya cewa wato dokoki wanda suka ba da damar karɓar haraji. So 'yan majalisun jiha su suke yin doka bayan waccan kenan.
Ta ƙasa.
Yawa, ta ƙasa. Sannan su kuma 'yan majalisun jiha za su zauna su yi doka ta jiha da kuma ƙananan hukumomi.
Daidai da jihar su kenan.
Alhamdulillah, wannan shine. To a bayan waɗannan constitution, kamar da muka bayani yanzu, akwai Personal Income Tax Act, wanda dama shi ma wannan doka ce mai zaman kanta ta karɓar haraji, shi ma na ƙasa da kuma tarayyar Najeriya. Amma constitution is supreme. Constitution shi ne a sama da kowace doka da za ta biyo bayan dokoki na biyu ko na uku ko na huɗu. In ka juya, akwai hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta ƙasar Najeriya ko tarayyar Najeriya, wacce ake ce mata Federal Inland Revenue Services. To su ma suna da Federal Inland Revenue Act, su ma wanda su ma dokarsu alhamdulillah, wani su ma an ba su hurumi na su ma su je su karɓi haraji, amma iya na gwamnatin tarayya, banda abin da ya shafi jiha.
wadda ta kafa su,
To a gurguje, idan muka juya muka dawo, tunda muna magana ne akan gwamnatin jihar Jigawa, alhamdulillahi, a gwamnatin jihar Jigawa ita ma ta zauna an yi dokoki akan karɓar haraji. Wani harajin nan, kamar nake gaya maka, shine wato dole ne kuma ka'ida ce, tunda a rubuce yake. Abu ne wanda da shi ne idan ka karɓa ko gwamnati ta karɓa, ma'aikacin haraji ba garinsa zai kai kuɗin ba, ba aljihunsa zai saka ba, ba gidansa zai kai ba. Wani lokacin ma bai san lokacin za a biya ba, musamman yanzu da muka shigo wani new innovations, abubuwa suna faruwa na zamani.
Sabi.
Wannan kuɗin ba sai ka zo ka kawo mana ba, kuma ma buƙata ma ka kawo mana. Akwai bankuna da ake zo ake biya kai, hatta POS ɗin nan. Abokanan aiki da sun yi bayanai, bari in dawo kan layin ko turbar da muke tafiya a kanta. Wato a 2010 gwamnatin jihar Jigawa ta yi doka akan karɓar haraji, ta kuma yi ita kanta hukumar tattara kuɗaɗen harajin kenan. A 2012 sai aka ɗan taɓa wannan, Aka gyara wannan doka wanda an yi ta kuma ita ma duk dai akan maganar haraji ne.
Aka gyara.
To amma wanda muke kai a yanzu ita ce dokar mu ta jihar Jigawa, wanda muke ce mata Jigawa State Revenue Codification and Consolidation Law number 4 na 2019. Wannan ita ce dokar da muke kanta a yanzu haka. Ita ta ba da hurumi na yadda ma harajin ake karɓarsa da kuma yadda za a karɓe shi. Ita gwamnatin jihar Jigawa kenan. So a wannan doka ta 2019 wata na gaya maka ita yanzu, doka ce kusan za mu iya ce mata sabuwa, wanda jihohi da na sani akalla sun kai uku ko huɗu waɗanda sun zo su wannan jiha ta Jigawa sakamakon inganta dokar da aka yi ta. Ta yi inganci sosai, ba a tsawwala ba ko ba a takura ba, ma'ana ba a takura wa al'umma da kuma talakawa ba.
Dama ka san wata dokar za ka ga tana da tsauri ko kuma wahalar aiwatarwa, musamman ga su al'ummar da ake abin da su.
To sakamakon haka ne yasa gwamnatin jihar Jigawa ta zauna ta nemo ƙwararrun mutane, suka zauna aka duba wannan dokar kuma aka yi ta a shekara ta 2019. Muna godiya ga mai girma gwamna domin ya tura mu wurare da yawa, kamar irin su jihar Lagos, Irin su jihohi manya-manya a tarayyar Najeriya wanda muka je muka gano, muka zo muka haɗa muka yi namu. To yin namun kuma sai ya sa wasu jihohin da yawa suka bazo, suka zo su duba su gaya shin wannan wace irin doka muke amfani da ita, saboda doka ce wacce babu wani mahaluki da za ka ce in ka duba za ga an tsawwala masa a harkar biyan haraji a jihar Jigawa. Su wannan doka ita ta ba wannan hukuma tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Jigawa dama ta kafa ta a matsayin hukuma mai tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Jigawa. A wannan hukuma da ana ce mata Internal Revenue Service, sorry, Internal Revenue Board ko kuma Board of Internal Revenue. So a wannan sabuwar dokar sai ta canza mata suna, ta kuma da ita Internal Revenue Service, kuma hukuma ce mai zaman kanta. Ma'ana muna da dama mu je mu karɓi haraji, muna da dama mun karɓi harajin nan a mai da shi gwamnati, dama a cikin gwamnatin yake. Kuma alhamdulillahi, a wannan dokar kuɗin da zai zo dama aljihun gwamnatin jihar Jigawa ke tafiya. Wannan a jihohin nan da wuya ka duba ka ga irin yadda jihar Jigawa ta yi tsari akan harkar haraji, saboda dama account ne guda ɗaya, ma'ana asusun ajiya ne guda ɗaya Na gwamnatin tarayya.
gwamnatin tarayya.
Duk inda ka je ka karɓi haraji, wannan account ɗin za ka je ka saka shi a ciki. Account ne ƙwaya ɗaya, wanda wannan ya kawo abubuwa na ci gaba da inganta ita kanta karɓar harkar haraji. Idan mutumin Kazaure karɓi haraji, a Kazaure zai je saka a banki. In mutumin Yan Kwashi ko na Birnin Kudu ko na Gwaram ko na Haɗeja ya karɓa, duk a wannan account ɗin ake zuwa ake saka shi. So wannan yasa aka sami tsari mai kyau da inganci. Mu dai a nan jihar Jigawa sai dai mai Allah godiya. So ina magana akan ita wannan doka ta 2019 ta Revenue Codification and Consolidation Law na 4 na 2019. A ƙarƙashin wannan hukuma, doka ce na gaya maka ta yi hukumar nan, sannan kuma ta yi ma'aikatan da za su taimaka wannan hukuma. Daga farko akwai mai girma chairman, wanda shine shugaba mai gudanar da dukkan wani harkoki na wannan hukuma. Akwai sakatare, wanda ne kenan na wannan hukuma. Sannan akwai kuma daraktoci da suke ƙarƙashin wannan hukuma. Waɗannan ma'aikata ne na yau da kullum wanda muke tare da su dare da rana, muna aiki yau da kullum tare da su. Idan ka juya ƙasa a cikin wannan doka, akwai kuma board members da ake cewa board. Ita board shi ta ce kamar wato hukumar gudanarwa ta wannan ma'aikata.
gudanarwar ita wannan
Ita ma dai a ƙarƙashin wannan dokar take. Ita wannan board na farko, kamar na gaya maka, mambobi ne wanda dama doka ta ba su dama su zama waɗannan membobi. Na farko akwai shi chairman ɗin, duk da cewar shi ne shugaban wannan hukuma, to wannan hukumar gudanarwa ma shi ne shugabanta. Sannan idan ka juya, akwai sakatare, shi ma a ƙarƙashin wannan board yake. Waɗannan daraktoci su ma a ƙarƙashin wannan hukumar zartarwa suke. Sannan akwai wakilai daga ma'aikatu na gwamnati. Misali, akwai ma'aikatar kuɗi, tana turo da wakili akalla kada ya gaza da mukamin darakta. Akwai hukuma a ma'aikatar shari'a, ita ma tana turo wakilinta a matsayin board member. Akwai ma'aikatar kasuwanci da masana'antu, Ministry of Commerce, ita ma akwai wakilinta a wannan hukuma. Akwai ma'aikatar ƙananan hukumomi, ma'ana Ministry of Local Government, ita ma tana aiko da wakilinta duk lokacin da hukumar zartarwa za ta zama a wannan. Sannan akwai hukumar tsare-tsare na kashe kuɗaɗen gwamnati, wato Budget and Economic Planning, su ma suna da wakili a wannan hukuma. Sannan akwai ma'aikatar filaye. Waɗannan in ka duba za ga su ne manya-manyan ma'aikatan da muke da su wanda ake tare da su, wanda duk lokacin da wani abu ya tashi na zartarwa ko za a gudanar da wani abu, to alhamdulillah za ga da su muke zuwa a zauna kuma a aiwatar da duk abin da ya kamata a aiwatar. Sannan sai kuma a tura board, su kuma sai su zartar. So alhamdulillahi, kamar ke ci gaba da maka bayani a wannan board members din, bayan na gaya maka wakilai daga ma'aikatu na gwamnati, akwai wakilai wanda shi mai girma gwamna da kansa yake naɗa su. Akwai wakili daga kowanne senatorial zone guda uku da muke da shi a wannan jiha ta Jigawa. Kowanne da ko mutum ɗaya a wakilta shi ya zama wakili na wannan ɓangare, wanda mai girma gwamna shi ne ke sahalewa, shi ne ke yarda yake naɗa mutum A matsayin wannan haka da mutane uku kenan. Bayan wannan, sannan akwai local government ciyamomi guda uku waɗanda su ma membobi ne a wannan hukuma. Amma abin da ake buƙata ko abin da tsarin yake shine, kamar yadda aka ɗauko kowane wakili daga senatorial zone, to haka zalika kowane shugaban ƙaramar hukuma shi ma ana ɗauko guda ɗaya daga kowane ɓangare ko shiya ta wannan jihar Jigawa guda uku da muke da ita ya zama wakili a wannan hukuma. Kuma dukansu an yi su ne ƙarƙashin doka wanda mai girma gwamna shine yake naɗa waɗannan mutane.
To, ban sani ba, kar na katse ka, da wata tambaya zan yi a wannan gaba ɗin.
Bismillah.
Ganin yadda kai bayanin doka da ta kafa ita wannan hukuma da kuma irin rukunin mutane ko nau'in mutane da suke zuwa daga sassa daban-daban don gudanar da ita aikin wannan hukuma ɗin. So da tambaya da zan maka shine, kamar a cikin tsarin karɓar haraji za ka ga akwai mutanen da suke noƙewa ko kuma ƙin biyan haraji ɗin nan. Sai in ji kamar, to me doka ta ce dangane da aikinta, daga can wani kuma yana ƙoƙarin gujewa wajen biyan haraji kuma ya cancanci ya biya?
To, a uzubillahi sami, kamar da na faɗa shine a mu a nan jihar Jigawa, gaskiya ida tun da mai girma gwamna na wannan jiha ya naɗa ne a matsayin wannan sakatare, a matsayina na sakatare na wannan hukuma kuma mai ba da shawara akan harkar shari'a ta wannan jihar Jigawa, to ban taɓa samun case na irin mutane sun ƙi biya kuma an ɗauke su mai bi mun kai ƙararsu ko mun kai su kotu ba. Dalili shine, alhamdulillahi, a kullum mu dai a jihar Jigawa gaskiya babu abin da za mu ce wa al'umma sai dai Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ba za a ce ba a samu ba, amma wani lokacin idan mun sami irin wannan, mukan kira mutane su zo mu zauna da su, mu gaya musu ga ka'idar doka abin da ta ce. Kuma gaskiya mutanen mu masu bin doka ne, musamman al'ummar jihar Jigawa suna bin doka sau da kafa, kuma suna biyan kuɗaɗen harajin nan, sai dai ba za ka rasa ɗaya biyu ba. Amma wannan ɗaya biyun da ake samu ɗin, da zaran mun kira su sun zo su mun zaunar da su ko kuma mun je mun same su inda suke, mukan yi musu bayanin doka. To da zaran mun yi su wannan bayanin kuma sai ka ga alhamdulillah cikin kankanin lokaci an samu sun biya kuɗaɗen da ake bin su na matsayin haraji. So gaskiya ba wai ba mu da hurumi na mu ɗauki mutum, muna da damammaki, ba mu zo wannan layin ba, amma wani lokacin insha Allah lokaci ba zai bar mu mu kai ga wannan layin na ya za mu je kotu, ya za mu yi waye, duk muna da shi. Amma dai yanzu ba mu da wani single case guda ɗaya wanda muka ɗauki wani mutum muka kai shi kotu don a karɓa mana kuɗi ko don a tuhume shi muna bin sa kuɗi. Gaskiya mutane suna ba mu haɗin kai, sai da abin da muke roƙo shine mutane kamar yadda suke ba da haɗin kan, to muna roƙo a ci gaba da ba da wannan haɗin kai. Dalili shine wannan kuɗin da ake karɓa ko wannan harajin da ake karɓa ba fa aljihuna nake sa ba, ma'aikatan nan ba aljihun suke sa ba, ba a aljihun kowa yake ba, a aljihun gwamnati yake. Da shi ne ake samu ake yin aikace-aikace na inganta raya ƙasa. Da shi ake titi, Malam Aminu, asibiti, ruwan sha, gyare-gyare titina da sauran abubuwa da yawa na more rayuwa. Yanzu ka duba, ai an yi gyare-gyaren kasuwanni a baya. Wani in lokaci ya bamu dama nan gaba insha Allah zan dawo kuma za mu ci gaba da bayanai irin waɗannan, mu riƙa nusar da mutane, muna nuna mutane mahimmancin karɓar harajin da kuma yanda ma abubuwan in an karɓa ga abubuwan da ake yi kuma ana yi.
To, lokacin namu ya tafi, kusan zan ce daga gaba ta ƙarshe za ka amsa tambayoyin masu sauraro. Ina ga zuwa mako mai zuwa idan Allah ya sa sun aiko. Akwai nambobin 08030687681, 08030687681. Akwai kuma 08065400040. Barista, daga ƙarshe.
A da cewa ka ce mun lokaci yayi.
Lokacin ya
Ba matsala, in Allah ya kai mu lokaci mai, amma dai gaskiya ina son da mu haɗu lokacin da zan samu dama na karanta waɗannan abubuwa ko na yi wa al'umma bayani don mu fahimci yadda haraji
Ko da zuwa sati mai zuwa Allah ya sa muna raye da wata sai ka amsa da amsoshin tambayoyin masu sauraro da za su iya aikowa. Na san kamar da
Malam Aminu Umar Shiwajo, Allah ya saka da alkhairi.
Mai sauraron mu, ta kasance kenan a wannan mako ta cikin wannan shiri na daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa. A karan farko kun ji amsoshin tambayoyinku tare da Aliyu Ibrahim, Darakta Fulanin, da kuma Abbas Shahada, Da darakta na assessment na ita wannan hukuma, inda kuma gundarin shirin muka yi shi da Barista Murtala Isa Abubakar, sakatare na ita wannan hukuma. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin su da ita wannan hukuma da take ɗauke nauyin kawo muku wannan shiri haɗin gwiwa da Christian Aid, wadda da su ne suke ɗaukar nauyin wannan shiri yake zo muku a matsayin wayar da kai da kuma fahimtar da ku muhimmancin biyan haraji. Sai kuma Muhammad Abdu Dutse da Asma'u Aliyu Bello da sauran waɗanda suka halarci gurin da muka harhaɗa wannan shiri. Muhammad Aminu Umar Shuwaja nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.